Kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na ƙararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka ɗora sabon ɗauka.
Najeriya ƙasar mu ta gado. Allah sarki talaka, talaka bawan Allah, talaka mutumin Allah, talaka Allah ne ya tsaya maka, ba wani ɗan adam ba. Najeriya aka ce ƙasar mu ta gado. Wannan ƙasa Najeriya, abin da yake damun a cikinta, Allah ne kaɗai zai iya maganinta, ba dai mutum ɗan adam ba. A kwana-kwanan nan an yi apply ɗin aikin ɗan sanda wanda da dama jama'a suka fi ciki, musamman yaran talakawa wanda ba su da abin da suke yi. Sun cike wannan aiki da yaƙinin cewa za su samu. Wasu suna ganin tun kafin ma su cike dukkanin abin da aka sanar a wannan portal wanda hukumar 'yan sanda suka sanar cewa suna da buƙata, mutum ya tabbatar da ya cike shi kafin ma ya je ya ce zai cike fam. Da wani ka'ida da ake da buƙata, kowa ya cika ka'idan, amma kuma an yi apply bayan dogon jira da lokaci da suka ɗauka suna jiran fitowar wannan al'amari. Suna ya fito a farko, aka ce su je su duba sunayensu. Duk wanda ya gani an kira shi da shaidar cewa an ba shi dama ya je jarabawa. Bayan zuwa da je an yi jarabawa, haka aka dinga dakon lokaci, aka ɗauki kusan wata ɗaya da wasu lokuta ana jiran fitowar sakamako. Kiran kowa yana jira ya ji wani hali ake ciki. Jim kaɗan bayan wannan jira, sai ga sakamako ya fita na jihohi da dama da dama da dama a faɗin ƙasar Najeriya. Sai gashi mutane da dama a cikin kaso 100 wanda suke kyautar zaton sun ci wannan jarabawa, sai gashi kaso 80 zuwa 90 ma sun rasa. Kaso 10 ne a ciki wanda ake tunanin sun samu, wai da sunan sun ci jarabawa. Idan mutum ya je ya buɗe portal ɗin, abin da yake nuna mai cewa ka yi haƙuri, baka cikin waɗanda suka samu nasarar wannan lokaci, ka dawo wani zuwa idan har mun ƙara ba da sanarwar cewa za a ɗauki ma'aikata. Wannan abu da muke faɗa ba muna faɗa kai tsaye ba ne, abu ne wanda ya faru. Hakan ya sa a kafafen yaɗa labarai da sada zumunta na zamani ka dinga ganin maganganu na mutane da dama. Wasu suna cewa wallahi da rantsuwansu cewa dukkanin abin da ake nema sun cika wannan ka'ida, amma kuma ba a ɗauke su ba. Wasu suka ce dama mun san ba za a ɗauke mu ba. Dalili kuwa ba don ba mu cancanta ba ne ko don ba mu cika ka'ida ba, a'a, saboda mun zo abu mu san wani ba, wani bai san mu ba. Da a ce muna da wani ɗan siyasa ko kuma wani babban jami'i a gwamnati, to muna da tabbacin cewa za mu samu. Kuma an wayi gari dukkanin wanda yake da wayannan mutane ko babban jami'i a gwamnati, to ma fa wannan aiki ya fi ƙarfin shi. A cikin wannan rudani da ake ciki, yara da dama sun shiga fargaba, suna ta maganar cewa ya za a yi mu wahala ba dare ba rana, kullum muna ta struggling akan lalle mu ga mun kai ga wannan mataki, amma wannan abu ya faru. Wani ya ce yin haka, ci gaba da haka ba ƙaramar barazana ba ne ga demokuraɗiyyar ƙasa. Duba da yanayin mutum ya cancanta akan a ɗauke shi abu, amma ba za a ɗauke shi ba, sai dai can daga baya a zo a kawo wasu daga ba wanda ba a ma taɓa tsammanin cewa sun danganci wannan aiki ba. Wasu ma ba su da lafiya, amma kuma haka sunansu zai fito. Wasu kuma ba masu da takaddun, amma saboda alfarma haka abin nasu zai fito. Wani ya ce dukkanin ƙasan da alfarma ya yawa, to haƙiƙanin gaskiya ba za a taɓa samun ci gaba ba, domin alfarma tana danne wanda aka fi ƙarfi ne. A yi magana ta gaskiya, wanda ya cancanta ya cancanta, wanda bai cancanta ba kuma bai cancanta ba. Mu yi haƙuri mu mai da hankalinmu kan ɓangaren neman sana'a, ko da ba aikin gwamnati ba, duba da yanayin halin da ƙasar take ciki. Kar mu dogara da cewa a'a, ai dukkanin shekara idan gwamnati ta yi shelan cewa za ta ɗauki ma'aikata a gama rututu mun tafi, cewar wani matashi. A nan kuma sharhin da mu muke yi a nan shine, mutane ku yi haƙuri, komai rabo ne kuma daga muƙaddari ne daga Allah. Duk lokacin da Allah ya so ka zama, to ba fa wani yana da sama ba, kowane irin sama yake da shi, saman shi bai kai na Allah ba. Duk lokacin da ya yi, to Allah zai amince kuma za ka je ka yi. Wanda ake tunanin an ba da sunan shi, idan Allah bai amince cewa zai zama wannan mukami ba, to fa ko a wajen training ne sai ya fita. Wani kuma ko ranar da ya fito ne Allah bai nufe shi da wannan aikin ba, Allah zai ikon shi akai, ko a canza mai wani aikin, ko kuma dai Allah ya tabbatar da ba zai yi wannan al'amari ba. Kai kuma ɗan talaka da baka da kowa, idan Allah ya tsaya maka, to magana ta ƙare. Hatta maƙiyinka ma wanda baya son ka, sunan zai iya zuwa ta gaban shi, kuma yana ji yana gani dole ya rubuta ka a matsayin wanda ka cancanta. To wannan shi ake kira da ikon Allah. Sannan jihohi kamar Kaduna, musamman ma Kaduna, Wanda dukkan wani ɗan jihar Kaduna ya yi apply ɗin wannan aiki, kuma duk lokacin da ya je buɗewa, abin da ake tabbatar mai da cewa bai ci ba, ya dawo wani lokacin. Hakan ya saka rudani a zukatan ma'aikata da kuma waɗanda suka yi apply. Masu zaman sauraro suka dinga tunanin to me yake faruwa. Daga ƙarshe sai aka gano cewa ai na jihar Kaduna ne gaba ɗaya ba a sake ba, da kuma sauran wasu jihohi su ma waɗanda suke da waɗannan matsaloli. To sai dai a ci gaba da dubawa, idan da rabo sai kaga sunanka ya bayyana, idan kuma babu rabo, bawan Allah, ka roƙi Ubangiji Allah ya zaɓa maka abin da ya fi alkhairi. Idan shi ne alkhairi, Allah ya tabbatar maka, in kuma ba alkhairi bane, Allah ya kawo maka wani aikin. Allah ya ba mu kowa abin da yake yi. Allah ya taimaki ƙasar mu Najeriya, ya shirye mu baki ɗaya, ya sa mu gane mu duba halin da 'yan uwanmu suke ciki. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Wannan sanarwa mun yi ne domin mu wayar da kan mutane, ba mun yi bane don mu haɗa tarzoma ko kuma mu nuna wani abu na tashin hankali. A'a, wannan wasu matsaloli ne da suke faruwa wanda kuma muka tabbatar da cewa za mu wayar da kan mutane. Mu guji yaɗa jita-jita, sannan kuma mu guji tura ma wasu kuɗi domin su nema mana aiki. Idan Allah ya so za ka yi, ko baka da kowa, Allah shine kowanka. Idan kuma bai so ba, ba za ka yi ba, ko da shugaban ƙasa shi ya haife ka, in Allah bai kaddara ba, hakan ba za ta kasance ba. Mun gode. Idan wannan ne farkon shigowanka cikin wannan shafi, ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sadarwa, kuma wannan saƙo a tura shi ko ta ko ina, a yi mana like har saƙo ya isa zuwa 'yan uwa da duniya baki ɗaya. Mun gode.